Kalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. 'Yan bindiga sun aikata wata mummunar ta'asa yayin da suka ce naira miliyan 200 ce za su sa su janye daga ta'annatin da suka aikata. Amma kafin kawo muku cikakken yadda al'amarin yake, jama'a don Allah ku daure ku danna mana alamar liking akan bidiyon nan in wannan ne farkon zuwanku wannan tasha tamu mai albarka. Dan Allah ku daure ku danna mana alamar subscribing, kana ku danna ƙararrawa, sannan ku kasance zuwa ƙarshen gajeren bidiyon domin tabbatar da hakikanin abin da yake faruwa. Da ɗumi-ɗuminsa, 'yan bindiga da suka yi garkuwa da limami sun aiko da saƙo sun nemi a biya naira miliyan 200. 'Yan bindigan sun nemi a lale musu naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansar limamin cocin Katolika da suka sace a jihar Edo. A ranar Lahadi ne masu garkuwa da mutane suka yi awon gaba da Rabaran Thomas bayan sun yi yunkurin sace wasu ɗalibai guda biyu. Wata majiya ta tabbatar da cewa maharan sun tuntuɓi cocin domin fara tattaunawar neman kuɗin fansa a ranar Litinin ɗin nan. 'Yan bindigan da suka sace da suka yi garkuwa da malamin cocin Katolikan, wato Rabaran Thomas Oyode, sun buƙaci a biya su naira miliyan 200 a matsayin kuɗin fansa. 'Yan bindigan sun yi garkuwa da limamin cocin ne yayin da suka kai hari a makarantar Immaculate Conception Minor, wato da ke ƙaramar hukumar Etsako ta Gabas a jihar ta Edo. Jaridar Leadership ta tattaro cewa maharan sun sace Rabaran Thomas, wanda shi ne shugaban makarantar, jim kaɗan bayan taron addu'o'in yammaci. Limamin cocin da kansa ya miƙa kansa ga 'yan bindigan domin su saki ɗaliban da suka sace daga makarantar a ranar Lahadi. Daraktan yaɗa labarai na cocin Katolika da ke Auchi, wato Rabaran Peter, ya tabbatar da cewa masu garkuwa sun kira kuma sun nemi kuɗin fansa. A wani saƙon karta kwana da ya aika wa manema labarai a Benin, babban birnin jihar ta Edo, ya ce, "E, gaskiya ne haka labarin yake." Wata majiya da ta nemi a sakaye sunanta ta ce a ranar Litinin maharan sun tuntuɓi cocin Katolika ta Auchi suka buƙaci a basu naira miliyan 200 domin fansar limamin na cocin. Duka-duka a nan labaran namu ya zo ƙarshe. Jama'a, don Allah ku danna mana alamar liking, kana ku sharing wannan al'amari saboda mutane 'yan uwa da abokan arziki su san halin da ake ciki a ƙasa ta Najeriya. Allah Ubangiji ya rufe asiri ya kuma kiyaye mu.